Wato a taƙaice dai, a yau an jiƙa wa Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya, aiki. An jiƙa masa aiki. Duk munafurce munafurcensa da kuma zamba cikin amincinsa da yake yi wa ƙawayensa, ko kuma inda yake tunanin cewa an yadda da shi kamar yadda aka yarda da shi a baya, kowa ya riga ya gane shi. An fara tura masa aniyarsa, kuma aniyarsa ta fara fito masa. Idan na fito muku a fili, zan ce muku yau jiragen dako, wato jiragen mai guda uku a yau ɗin nan aka notarwa Erdogan, wato shugaban ƙasar Turkiya. Kuma wannan jiragen guda uku fa a gurare daban-daban, shi ma gurare guda uku kuma a duniya. Wato jirgi na farko shine a bakin ruwan Hormuz, daidai lokacin da jirgin ya yi taurin kai, ya buƙaci ya wuce, aka sanar da shi ya koma ya je ya bi dokoki, ya ƙi yadda, saboda ko daga kun san da cewa mazambata ne. Bayan ƙin yadda da yayi, nan take fa Jamhuriyar Musulunci ta aika shi. Amma aika shi ɗin da ta yi, ba a samu asarar rayuka ko kuma jikatarwa ba. Wato dai ta haru gurare daban-daban ne wanda da hankali ya noce ya kasa, sannan su kuma wa'annan direbobin aka yi saving ɗin suka fita. Kun ga bakin ruwan Hormuz kenan. A gefe ɗaya kuma, inda aka ƙara notar masa da jirgi shine Bab al-Mandab, wato dakarun musulunci, wato dakarun musulunci na Yemen kenan, Hussein, wanda su ma suka notar masa da jirgin sa guda ɗaya, ko kuma in ce ma ana tunanin ya fi ɗaya, shi ma jirgin dakon mai kenan. Kun san yanzu guraren da aka fi notar da jirage a yanzu ba bakin ruwan Hormuz ba ne. Guraren da aka fi kai wa jirage na dakon kaya a yanzu ba bakin ruwan Hormuz ba ne. Ga baki ɗaya yanzu Babil Mandab ta fi notar da jirage da kuma ɗaukan jiragen ƙasashe daban-daban. Zan zo muku bidiyo mai zaman kansa akai. Kun ga guri biyu kenan. Guri na uku kuma ba a yankin Middle East ba ne ga baki ɗaya. Ƙasar Rasha ce ta aika jirgin. Kun san yanzu a ƙasar Rasha, tsakanin Rasha da Ukraine, a bakin ruwansu, yanzu fa yaƙi ya koma tsakanin jirgi da jirgi. Mun kawo muku bidiyon yadda suka notar da jirgin Iran, wato Ukraine ta notar da jirgin Iran, inda kuma a yau kuma ƙasar Rasha take bi take notar da jiragen da suka ɗauki kaya, suka ɗauki dakon kaya daga Ukraine kenan, suke ƙoƙarin fita. Duk jirgin da ya ɗauki mai daga Ukraine a yanzu haka Rasha tana nan tana notar da shi. Ba wai jirgin Turkiya kaɗai ba, ba kuma jirgin sauran ƙasashe ba, kuma jirgin Turkiya kaɗai ba, har da jiragen wannan, har da jiragen Europe gabaki. Dole cikin ikon Allah a yau an notar masa jirage guda uku. Jirage guda uku. A baya fa ba a notar masa da jiragensa, kuma ana barin jiragensa suna wucewa. Amma a yanzu me yasa ake nuna masa? Saboda an tabbatar da cewa maciji ne mai baki biyu. Idan ya koma nan zai ce yana yi da ku, idan ya dawo nan, idan ya koma can ma zai ce yana yi da ku. Sannan abin da ya hango a nan zai ɗauki sirrin ku ne kuma sannan ya kai nan. A kullum bai da amfani, bai da ƙasar, bai da mutanen da yake ja a jiki irin ƙasashen musulmai. Shi musulmi ne, yana son Iran, yana son Pakistan, yana son Afghanistan, ba zai taɓa yadda abin da zai shafi musulmi ba. Duk wanda ya ci zalin musulmi zan tsaya masa. Kun ga dai irin abubuwan da yake faɗa musamman akan Gaza. Yau gashi an bashi da kaɗan da ƙasar Gaza kaɗan, suna manya-manya daga cikin waɗanda suka karɓi sulhun Gaza a ƙasar mamaya, suna ɗaya daga cikin waɗanda aka haɗa kai da su aka tankwarar da Jamhuriyar Musulunci, aka hana ta ta shiga tsakanin Gaza, tsakanin sulhun Gaza ta bar musu. Amma gashi har gobe Jamhuriyar Musulunci tana kai hare-hare. Yau duk wata ƙasa da ake so a zambata ko kuma a shiga jikinta ta musulmai wacce ta gagara, wannan ƙasar ita ake turawa, shi ake turawa ya samu lagon. In ma wani abin ne, shine dai zai ba turawan lago su samu nasara akan musuluncin mu gabaki ɗaya. To yau cikin ikon Allah gabaki ɗaya an fara gano su, gabaki ɗaya an fara gano su, an fara diran ma jiragen sa. To wannan shine. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, sannan ya nuna mana munafukan musulmai kamar yadda Allah yake nuna mana su, muke kuma nuna muku su, ya haɗa da su, ya gama da su gaba. To alhamdulillah jama'a, yanda ƙasar American da ƙasar mamaya ba su bar duniya ta zauna lafiya ba, ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin ita kuma ba za ta bar su zauna lafiya ba. Wai kun san me yake faruwa? Tun daga ran Juma'a har zuwa yau Litinin, ƙasar American zunzurutun tsoro ba ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari ba, kuma ba tare da ta ce ta dakatar ko na sati kaza ko na sati kaza ba. A kamar mutum ne, mutumin da kafi ƙarfinsa ne, aka barka daga shi sai kai, kuna faɗa kuna faɗa kuma ka gaji. Akwai gajiyar da za ta zo kai da kanka zaka saki hannu kawai, in ma kashe ka zai ya kashe ka. Abin da ƙasar American ta yi wa Jamhuriyar Musulunci, kuma ba wai ina nufin cewa ƙasar American, Jamhuriyar Musulunci ta fi American ƙarfi ba ne. Wato tun daga wannan lokacin ba su ƙara kai hari ba, kuma ba tare da wani doka ko kuma wani abun ba. Zunzurutun sun ji duka, duka ya kai duka. Amma ni tun daga ran Juma'a Iran take kai musu hari har ran Asabar, ba tare ita kuma an kai mata hari ba.
Har sai da ta kai ta kawo ta ƙara bada gargaɗi ga dukkan makotanta, duk wanda yake kusa da wani guri na ƙasar American ko barrack, to ya bada mita 500, mita 100. Duk da haka fa ƙasar American babu komai, amma cikin ikon Allah daga ranar Lahadi zuwa yau Litinin kuma Jamhuriyar Musuluncin ta dakata. Ta dakata, bata kai bare bare ɗin ƙasar American hari ba, bata yi komai ba. Kun san ina ta koma? Sai ta koma Labanan, kuma ta koma kan 'yan Gaza. A ɗazu-ɗazun nan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar wa duniya cewa to ba za ta zuba ido kuma ƙasar mamaya ta ci gaba da wulakan, ta ci gaba da azalintar mutanen Falastin da kuma mutanen Labanan ba. Kuma dole ne ma yarjejeniyar da aka yi a Labanan a ƙara zuwa gabanta a baje ta ta gani. Idan ya yi mata a yi, idan kuma ba a yi mata ba, za ta mai da aiki ɗanye, za ta ci gaba da kai wa ƙasar mamaya hari. Kai, Jamhuriyar Musulunci ba ta tsaya a nan ba fa, ta sake cewa dole ne ma ƙasar mamaya ta fice a kudancin Labanan gabaki da inda ta mamaye, ba a san ganinta, ba a ma san ganinta. Sannan kuma ta jawo Turkiya kunne, ta jawo munafukai kunne, ta ce musu ba ku da amfani, kun zo kun shiga yarjejeniya na Falastin, kun hana mu yi magana, yanzu kuma gashi kuna kallo ana wulakantar da Falastinawa, ana kai musu hari da safe da rana, kun kasa yin magana. To idan ba ku fito kun yi magana fa, za mu fito yi magana, kuma za mu dakatar da ƙasar mamaya da zaluncin da take yi, kuma dole ta daina. Abin da Jamhuriyar Musulunci ta faɗa a yau, a daidai lokacin da Sanatan Yaho ya tabbatar da cewa ya haɗa bom shi da ƙasar Amerikan, ƙasar Amerikan ba za ta iya janye kanta ba. A wannan lokacin kuma ya zo ya dinga kai hari Gaza, ya dinga mamaya a Lebanon, ya zo ya dinga mamaya a wasu gurare a Jordan, sannan kuma ya zo ya dinga yin mamaya a yankin West Bank. Muna kawo muku bidiyo inda kuke gani. To yau cikin ikon Allah, ƙasar American tana dakatarwa, sannan kuma ya jiyo hankalinsa ƙasar mamaya, abinda kuma ƙasar mamaya ba ta so kenan. Ta fi son su ɗauke can, ita kuma ta zo ta samu wanda ta fi ƙarfi, wanda za ta dake su ba mai rama musu, wanda ba su da jirgin sama, ba su da barrack, ba su da airport, ba su da komai, saboda zunzurutun zalunci an kai su ƙasa sai yanda aka yi, ta zo ta ci gaba da kashe su. Shikenan, can kuma an ɗauke mata kai. Amma da American ta ji duka, ta ji duka, ta koma gefe. To yanzu kuma abin ya ƙara dawowa. Shi yasa muke gaya muku cewa a cikin 'yan kwanakin nan mugun hari zai fito tsakanin ƙasar mamaya da ƙasar America, da tsakanin ƙasar mamaya da Jamhuriyar Musulunci, saboda na san abin da ƙasar mamaya ta ɗauko yi a wannan yankunan gabaki ɗaya. Mun san ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba za ta bari ba. To yau ga ƙasar American ta gudu, kuma ban ce ba za ta dawo ba, za ta iya dawowa, amma ta tabbatar da cewa ta gudu. Kuma sannan ita kuma ƙasar mamaya ta a Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa dole ta dakata, kuma dole ma ta janye. Idan kuma ba haka ba, za ta ɗauka mata martani. Kuma ta jawo munafukan musulman da suna kallo ana yi wa al'ummar Falastin haka, sun ja baki sun yi shiru. Kin zama uwa. Abinda ƙasar mamaya kuma ta ji haushi kenan. Wannan tsagaita wutan ba ƙaramin damun ƙasar mamaya yi ba, saboda so ya dakata ba. Nan kuma ba san irin gashin da Trump ya ci ba. Yayi asarar sojojinsa sama da 500 ko 400 a 'yan tsakanin nan, yayi asarar makamansa, yayi asarar da abubuwan kariyansa wanda dududu ɗan kaɗan ne. Sannan kuma ga ƙarancin makaman da aka fito aka faɗa, ba ma wanne ne matsalan ba. Ga kuma tattalin arziki kullun ƙara karyewa yake yi. Ya shigar wa ƙasar mamaya, ita kuma hankalinta a kwance, a gama kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa, sannan su kuma su zo su yi shara. Su sun yi tunanin Jamhuriyar Musulunci ɗin Labanan ce, sun yi tunanin Gaza ce wanda aka mata takunkumi ta ko ta ina, da su ɗin da makotanta suka yi mata takunkumi suka hana ta sakat. Kuma sun yi tunanin Labanan ce. Ba su san kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasa ce mai ji da kanta, wanda ba ta buƙatar komai a duniya sai abin da ta ƙera wa kanta da kanta. Ba ta buƙata, kuma shi yasa tafi ƙarfin su. In za a yi shekara 20 tana yi, tana nan gam. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai haɗa da su. Wai kun san me yake ban mamaki? A duk lokacin da wani tonon asiri ya fito, a duk lokacin da wani abu ya fito a Najeriya na tsakaninmu da manyanmu na arewa ko, sai ka ga 'yan kudu sun fi mai da hankalinsu da bibiyan wannan al'amarin akan mu 'yan arewa. Kuma alhali abin nan mu yake zalunta, mu aka cuta, kuma mu ake tauyewa haki, kuma mu ake kashewa. Yanzu ga wannan bidiyon na wannan bawan Allah Ismaila Kai Gama, wanda ya fito yi bayanin dalla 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 da irin yanda ya shiga ya fita ya samu goyon bayan haɗin kan 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram da suka fi ƙarfin Najeriya. Aka je aka karɓo sama da mutum 400 a wajensu, da irin kuɗin da aka bada, da irin kuɗin da ya zo hannunsu, da irin kuɗin da ɓarayin gwamnoni, musamman 'yan, dan ba za mu ce musu barayi ba, sai dai a ce musu 'yan Boko Haram. Dan gwamna Zulum wannan adil dan Boko Haram ne, bai da bambanci da 'yan ta'adda wallahi. Amma ni ba gwamna Zulum din ne ya bani mamaki ba. Na rantse da girman Allah, babu wanda ya ban mamaki irin Ali Indimi. Wallahi wannan bawan Allah ina masa kyakkyawan zato.
Ina masa kallon mutumin kirki, ina masa kallon wanda yake jajircewa akan abin da ya shafi Maiduguri. Ina masa kallon wanda duk wani ta'addanci da yake faruwa a arewacin Najeriya, a Maiduguri, ba wanda nake ganin cewa hankalinsa yana kai, baya so, yana kuka, yana baƙin ciki, yana komai, wallahi sama da Ali Indimi. Saboda me? Saboda yadda nake ga yana kula da 'yan garinsu, yana kula da al'ummarsa, yana ma ba da haɗin kai wajen fafutukar 'yan ta'adda. Shi yasa ake cewa na rantsi da girman Allah ka ga mutum. Yanzu gashi nan an je an yi badakala ta masi ta makudan kuɗaɗe daga federal government, an kawo ta state government, amma ga baki ɗaya da Ali Zulum da Zulum gwamnan Maiduguri da Ali Indimi sun kafce kuɗin. A cikin kaso 5 na kuɗin sai da suka ɗauki kaso 3, sannan suka ba da kaso 2 a kai wa 'yan ta'adda, suka je suka karɓo sama da mutum 400, 400 da suka yi kidnapping ɗinsu, sannan aka sako da su, aka da su Maiduguri. Yanzu duk lokacin da muke kira, duk lokacin da muke gaya muku cewa fa gwamnoninku su ne 'yan ta'adda, sanatotinku su ne 'yan ta'adda, ba ku da wasu 'yan ta'adda a duniyar nan sama da su, musamman na Maiduguri. Tun ina yi ni kaɗai, ina gode Allah, yau cikin ikon Allah tun ni kaɗai da nake yaƙi akan gwamna Zulum, ni kaɗai a fito a yaƙe ni, a man barazana, a mun komai, yau ta kai ta kawo na koma gefe na yi shiru, amma ina kallo waɗanda suka gane, suka ɗauko hanya na 'yan midiya kuma sun gane gaskiya, suna fata-fata da gwamna Zulum. Yau cikin ikon Allah sai ga badakala ta kuɗi. To yanzu wannan ne kuke tunanin cewa zai kare lafiyar ku? Wannan ne kuke tunanin cewa zai kawo muku yanda garinku zai zauna lafiya? Wannan ne kuke tunanin cewa zai kawo muku ƙarshen ta'addanci, bayan da shi yake ci, da shi yake sha, bayan da shi yake ci? Wannan fa iya Najeriya kaɗai fa, banda ƙasashen da ake yaudara da sunan tsaro, da sunan kuma a neman taimako ake daddannewa, banda shi. Wannan iya abin da ya fito fili kenan. Amma ga baki ɗaya arewacin Najeriya mun yi shiru, ga baki ɗaya yan kudu ne suke ta sa wannan bidiyoyin bawan Allah nan. Yanzu haka bawan Allah sun kama shi saboda wannan abin. Amma wallahi Ali Indimi, ka ba mu kunya. Na rantse da Allah ka ba mu kunya. Ko a mafarki ban taɓa tunanin cewa Ali Indimi kana daga cikin wa'yanda za su ɗauki ta'addanci a matsayin kasuwanci, don wannan kasuwanci ne, babu wani abin da ya rage in ba kasuwanci ba. Ba ku ba da umarni wajen ƙarar da wa'annan 'yan ta'addan ba, ba ku ba da himma wajen Maiduguri ta samu zaman lafiya ba, ba ku ba da komai ba. Yau da a ce ma kuɗin da kuka ɗauka, wasu mugayen makamai kuka ɗauka kuka je kuka raba wa 'yan ƙauyuka wanda aka hana su noma, da sai mu ce walillahi alhamdu. Amma ga baki ɗayan kowa ya koma gefen shi, ya koma gefe ya yi shiru. A hakan kuke tunanin cewa ta'addanci zai ƙare? Shi kan wannan gwamnan da shi da Kashim da su da su wannan daman wa'annan su ne mashahuran 'yan ta'adda. Su suka hana yankin su ya zauna lafiya, su suka hana garin su ya zauna lafiya, su suke ta'addancan da 'yan garin su, kowa ya zama miskini. Yau waye a Maiduguri? Kowa bai da Maidugurin da in tana zaune lafiya ta isa ta riƙe arewacin Najeriya. Yau dan Maiduguri shine a hanyar Algeria, ishirwa da yunwa tana kashe shi, banda iri irin wanda muka tsallaka muka bar yankin gabaki ɗaya. To asirin ku ya tonu. Shi yasa muke kira ga 'yan Maiduguri ku gane cewa manyan ku na Maiduguri ba abin da za su yi muku illa iyaka, ba su da babu abin da za su yi muku illa iyaka su haɗa ku da 'yan ta'adda su kashe ku. Shine abin da za su iya muku, saboda da shi suke kasuwanci, da shi suke campaign, da shi suke komai. Yau gashi 'yan Maiduguri ba shi da damar zaɓe sai abin da aka ce mai gashi, ba shi da damar magana sai abin da aka dangwala aka bashi, ba shi da damar magana sai abin da suka ce. In ba haka ba kuma a kama ka, kai na cikin gidan ma, kai da ba ɗan ta'addan ba ma ka fito kai magana kama ka tsaye, baranta na 'yan ta'addan. In ba abun kunya ba a ce wai 'yan ta'adda ne aka ɗauki makudan kuɗin na aka kai musu na aka karɓo sama da mutum 400, in ba abun kunya ba ma. Kuma sannan ƙarin abun kunya ma, a cikin kaso 5 na kuɗin kun zarce kaso 3 kun je kun raba a jihunan ku. Na rantse da girman Allah, duk wani ɗan Maiduguri idan zaka nemi fita, ka nemi fita. Wa'annan in dai su ne akan mulki, in dai wa'annan ne akan mulki, na rantse da Allah rayuwarka tana dab da karewa, don wa'ancan 'yan ta'addan wallahi sun fi ka muhimmanci a kansu. Wa'ancan 'yan ta'addan wallahi sun fi ka zama ɗan gata a kansu. Za su iya gade su, za su iya ba su control, za su iya ba su kowane irin makami don a zo a kashe ka a daidai lokacin da kuma an fake da kai ne ana ƙoƙarin cewa kai ake karewa lafiyarka. Allah ya sa mu dace. Ka ba mu kunya, Ali Indimi, wallahi ka ba mu kunya. Mu taɓa tunanin za ka yi wannan.